Da kakakin majalisa Tajudeen Abbas yayi, inda ya ƙara da cewar gyaran zai mai da hankali ne akan raba madafun iko. Ya ce a cikin gyaran da aka yi a baya an baiwa jihohi ikon samar da wutar lantarki da rarraba wutar lantarki da tafiyar da layin dogo da mallake gidajen yari. Yana mamakin dalilin sa na har yanzu yawancin jihohi ba su aiwatar da wannan doka ba. Ya kuma ƙara da cewa kwamitin zai duba batun 'yan sandan jihohi wajen gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Yana mai cewa dole ne a tsara shi ta yadda gwamnatoci jihohi za su kawo ba su kawo cikas ba. To nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta tabbatar da cafke wasu mutane guda huɗu da ake zargi da hannu wajen kashe shugaban al'ummar Omoji a ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa, Chief Silas Onyema. Wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar 'yan sandan DSP Tuchukwu Ekenka ya fitar a safiyar yau ta bayyana cewa jami'an 'yan sanda da ke aiki da 'yan banga Omoji suka cafke waɗanda ake zargin. Idan dai ba a manta ba, an kashe marigayin ne a gidansa a ranar Juma'ar da ta gabata, lokacin da wasu mahara suka mamaye harabar. Maharan dai sun harbe shi ne a cikin banɗaki yayin da yake wanka. Ikenga ya ce an kuma kwato wayar marigayin tare da katinsa na ATM daga hannun waɗanda ake zargin. Inda ya ce a cikin ikirarin da suka yi sun bayyana sunayen wasu mutane huɗu da 'yan sanda ke nema a ruwa a jallo. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina, wato Lagos, ta gurfanar da wata mata 'yar shekara 26 mai suna Amoro Besoni a gaban kuliya bisa laifin cin zarafi, bayan da aka ganta a kyamara tana cin zarafin wata jami'ar 'yar sanda a ja a ranar 21 ga watan Fabrairun 2024. Lamarin da ya faru ne a lokacin da Soni ta yi zazzafar cece kuce da 'yar sandan, inda daga bisani ta ture ta, lamarin da ya sa ta faɗi ƙasa. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar Benjamin Hundeyin ya fitar a shafinsa na X da safiyar yau, an umarci an gurfanar da Soni ne a gaban kotun majistiri da ke Tisowa da ke kan Jaja a ranar 22 ga watan Fabrairun 2024. Tuni dai aka tsare ta a gidan gyaran hali na mata na Kirikiri har zuwa zaman kotu na gaba wanda za a yi a ranar 27 ga watan Maris ɗin 2024. To a wani labarin kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Katsina tare da haɗin gwiwar sojoji sun daƙile wani yunkurin yin garkuwa da mutane tare da kuɓutar da wasu mutane guda 10 da aka yi garkuwa da su a hanyar Kukar Babangida zuwa 'Yan Gayya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Abubakar Sadiq Aliyu, shine ya bayyana haka yau a cikin wata tattaunawa da manema labarai a jihar ta Katsina. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Abubakar Musa ya yaba wa jami'an da suka nuna jajircewa wajen gudanar da aikin su. Ya buƙaci jama'a da su ci gaba da baiwa rundunar 'yan sandan jihar da sauran jami'an tsaro goyon baya da bayanan da suka dace domin dai a gaggauta ɗaukar matakin da ya dace akan duk masu aikata laifuka a faɗin jihar. To a wani labarin kuwa, wani malamin addinin Islama da ke jihar Bauchi, Idris Tanshi, ya nemi afuwa akan kiran da ya yi na kashe Oluremi Tinubu, matar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan dai za a iya tunawa, malamin a wata huɗuba da ya yi ya bayyana matar shugaban ƙasar da kalmar da bata dace ba da ya kamata a kashe ta. Malamin da ya sha suka kan kalaman yayin da ƙungiyoyin al'umma daban-daban suka yi kira da a kama shi. To sai dai wani sabon faifan bidiyon da aka gani a ranar Litinin, an ga malamin yana neman gafarar matar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana mai jaddada cewa duk da dai ya faɗa kuskure ne, kuma ya janye duk abin da ya faɗa a kanta. To kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, an harbe wasu matasa guda biyu a ranar Litinin a Conakry yayin da babban birnin Gini wani wato gini ya faɗo yayin wani zanga-zangar gama gari ga gwamnatin mulkin soji da ta ƙwace mulkin a shekarar 2021. Gamayyar manyan ƙungiyoyin ƙwadagon da ta buƙaci ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu da su shiga yajin aikin neman sakin fitaccen mai fafutukar yaɗa labarai, na rage farashin abinci da kuma kawo ƙarshen cece-kuce a kafafen yaɗa labarai a faɗin ƙasan. An yaran gama dai ta lokuta da dama a wasu wajen yayin da aka harbe wasu matasa guda biyu har lahira. Adama Keta, ɗan uwan wani matashi mai shekaru 18 a duniya da suka yi aron gama da jami'an tsaro Ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ƙasar cewa an kashe ɗansu ne yayin da aka kai masa hari aka harbe shi a baya. Wani shaida da kuma majiyar 'yan sanda sun tabbatar da wannan lamari, wanda kuma suka buƙaci a sakaya sunan su. Ta sauran sassan duniya kuwa, wasu ma'auratan Amurka da aka yi garkuwa da jirgin su a yankin Caribbean a makon da ya gabata ana kyautata san sun mutu bayan jefa su cikin teku. Ralph Henry mai shekaru 66 da kuma Kati Brandel mai shekaru 71 dukkaninsu 'yan fansho ne. Sun bace ne lokacin da wasu mutane guda uku suka kama jirgin ruwa a ranar 19 ga watan Fabrairu. Kwamishinan 'yan sanda na Royal Caribbean Don Martin a wani taron manema labarai a ranar Litinin ya ce bayanai sun nuna cewa yayin da suke tafiya tsakanin Grenada da kuma Vincent waɗanda ake zargin suka watsar da mutanen da ke cikin wannan kwale-kwale.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya ta ce matsalar canjin kuɗin ƙasashen waje da ta daɗe tana kawo cikas ga tattalin arzikin ƙasa na iya yin sanadiyar rufe masana'antu idan al'amarin ya ci gaba da ta'azzara. Darakta janar na ƙungiyar Shegun Ajayi Kadiri, wanda ya bayyana haka a gidan talabijin, ya ce masana'antun ba sa iya samar da kashi 20 a cikin 100 na bukatunsu na canji a wajen gwamnati, wanda hakan ke barin su a cikin wahala sakamakon faduwar darajar naira a ƙasar na a makonnin da suka gabata. Shugaban ƙungiyar ya ce masana'antun na ci gaba da kokawa akan tsadar kayan da ake amfani da su, wanda hakan ya jawo ragowar ƙarfin amfani da su. A yau ne ƙungiyar ƙwararrun masu yin biredi a Najeriya za su fara yajin aiki a faɗin ƙasar nan. Shugaban ABGON ɗin na ƙasa Mansur Umar a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce matuƙar dai gwamnatin tarayya bata mutunta yarjejeniyar da ƙungiyar ta yi ba a shekarar 2020, to ba za su fara yajin aiki ne. A kuma ta yi kira da a dakatar da duk wani nau'in haraji na wucin gadi ga masana'antar burodi a matakin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Ko da yake wasu masu yin burodi da ake kira Spring Bakers a ranar Litinin sun yi watsi da yajin aikin a faɗin ƙasar nan. Ya ce fara yajin aikin a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke cikin mawuyacin hali da bai dace ba. A rana mai kamar ta yau 27 ga watan Fabrairun 1999, masu kaɗa ƙuri'a suka zaɓi shugaban farar hula Olusegun Obasanjo, wanda ya kawo ƙarshen mulkin soji da shekaru 15. A kuma a rana irin ta yau 27 ga watan Fabrairu a shekarar 2012, gwamnatin tarayya ta kori baƙi 'yan ƙasashen waje kusan su guda 11,000, musamman ma daga ƙasashen Nijar da Chadi, saboda fargabar Boko Haram, domin daƙile karuwar ta'addanci masu ikirarin jihadi. A ƙarshen rana mai kamar ta yau 27 ga watan Fabrairun shekarar 2012, Pakistan ta rusa wurin da sojojin Amurka suka kashe Osama bin Laden a watan Mayun shekarar 2011. Ba bayar da wani dalili na rusa ginin ba, amma da alama hukumomi ba sa so a mayar da shi wurin ibada da shugaban na Alkaida. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta fara zanga-zanga a faɗin ƙasar nan cikin tsauraran matakan tsaro. Gwamnatin tarayya ta kawar da fargabar asarar aiki bayan ɗaukar rahoton Oronsaye. 'Yan sanda da sojoji sun daƙile harin 'yan bindiga yayin da suka ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su a jihar Katsina. Da ƙetare kuwa kun ji cewa an harbe mutane biyu har lahira yayin zanga-zangar Gini inda ta koma tashin hankali. Tukar maganin mu na cewa duk inda aka daki jaki taban jiya ne. Duk inda aka daki jaki taban jiya ne, karin maganin mu a yau Talata kenan a madadin sashen.